Kukan Kurciya jawabi ne, mai hankali ke ganewa.
Kukan kurciya jawabi ne, sai mai hankali ka ganewa. Ga saƙon wani mawaƙan Kebbi, manya-manya ba ƙananan ba.
Talakawa, mu canza halin mu, kwaɗayi, sai mu daina nuna hawa.
Sai mai hankali ka ganewa.
Ko da mutum ya ba ku kuɗin shi, cancantarsa za ku duba ba.
Kukan kurciya jawabi ne.
Da kira muka yi wajen talakawa, mai noma ba zai ƙi taki ba.
Kukan kurciya jawabi ne.
Mu tsaya mu zaɓi wanda ya dace, ba mai ci ya shura kwano ba.
Sai mai hankali ka ganewa.
To jama'a masu sauraron mu da masu kallon mu ta gidan talabijin na IMS, watan wanda ake cewa Information Management Services, watan talabijin ne wanda ke ta tafiya da harkar zamani, da gidan rediyo nan na jihar Kebbi wanda ke ainihin yada ayyukan gwamnati da sauran abubuwa. Muna muku maraba da zuwa cikin wannan shiri na Kukan Kurciya Jawabi. A yau muna tare da wani babban bako wanda aka fi sani da suna ko kuma Alhaji Isa Suleiman Libata. Shi ne shugaban ɗalibai na ƙasa gaba ɗaya da ke nan jihar Kebbi, watan National President, National Union of Kebbi State Students da ke nan ƙasar gaba ɗaya, watan NUKES. Malam Suleiman Isa ya daɗe yana jagoranci kan wannan al'amari, kuma daga dukkan alamu ɗalibai sun amince da shi, sun ba shi goyon baya, an samu ci gaba sosai. Amma ka in cika ku da baki a cikin wannan shirin da Kukan Kurciya Jawabi da kuma ainihin shirin da za ku zo muku daga gidan rediyon jihar Kebbi da ke nan cikin birnin Kebbi, za ku ji irin tattaunawa da za mu yi da shi. Malam Isa, ina ganin suna nan da na ɗauka kamar daidai nake, ina ganin aiko.
Eh, insha Allah.
To hawanka zuwa yanzu, wani irin abun bugun gaba za ka faɗa mu jama'a da cewa ka ɗan tattara domin amfanin ɗalibai, mutane da sauransu, da dukkan irin ƙananan hukumomi da ke cikin jihar Kebbi guda 21, da ɗaliban da ke nan cikin ƙasa da wanda ke ƙasar waje?
To, masha Allah, alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Comrade Isa Suleiman Libata. Ni ne National President, wato shugaban ɗaliban jihar Kebbi kenan baki ɗaya, a ƙarƙashin ƙungiya da ake cema National of Kebbi State Students. And then lokaci ɗaya kuma ni ne chairman na Northern Student National President Forum, wanda ke jagorantar haɗakan ɗalibai na jihohi 19 da FCT 20 kenan, wanda yake ni ne ke jagorantar wannan haɗaka ɗin, wanda yake na ƙarƙashin jagorancin gaba ɗaya national presidents na wa'annan jihohi ɗin 19 da FCT Abuja. Alhamdulillahi, ko da muka zo muka anshi ragaman shugabanci na National Union of Kebbi State Students, duk da yake gaskiya muna ta ƙoƙari domin ganin cewa an samu wuri na shigan kuɗi da sauransu, saboda duk wani abu da za ka yi, kuɗi su ne sai ka fara samun su, kuma a ce kana da su kafin ka iya ka yi wani abu da irin haka. But alhamdulillahi mun yi ƙoƙari wurin abin da ake ce ma at least human capital development, wanda za ka kawo wani abu wanda yake at least mutane za su amfana da shi, musamman mu da yake ƙungiyar mu tana ta'amuli ne da ɗalibai, kuma ɗaliban ma ba ma na waɗanda ke da higher institution ba kawai gaba ɗaya. Akwai na primary da secondary school, wanda yake shugabanci da suka gabata duk sun yi ƙoƙari, amma kuma za ka zo ka iske mafi yawanci ba a cika taɓa wancan sashe ba na primary, ko kuma mu ce na secondary ɗin kenan, ana barin su ga baya. So da mu mun ka zo, gaskiya mun mai da hankali wurin ganin cewa mun kawo wani abu wanda yake at least su waɗanda ke primary da secondary school abin zai amfane su directly. Wani irin abu ne muka zo muka tunanin meye ne za mu yi mu kawo, ko kuma meye za mu kawo wanda yake at least su za su amfana daga shi? Sai muka yi tunanin, to lokacin da shekarar da ta gabata, lokacin da shi mai girma His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya biya scholarship na ɗalibai wanda ke gaba da secondary school. So scholarship ɗin da ya biya, dama nan ne union ɗin take samu, ƙungiyar take samun wani ɗan abu na shiga, da kuma ita kuma ta iya ta yi wani abu da kuma a running activities na yau da kullum. So muka using da wannan opportunity ɗin, ɗan abin da an ka samu, muka ce to wa'ancan da muke ganin kaman a duk wa'anda suka gabata sun yi ƙoƙarin su, but muke ganin kaman an aje su gehe, ba su cika benefiting ba, wanda yake su na gaba da secondary school suna da at least na ƙarfi da za su iya su je su nemi abubuwa ɗin. So bari mu fara supporting, mu fara tallafa musu From the basic, domin ganin su ma su ji su ma suna ciki kuma an tuna da su da sauransu. Lokacin ne muka yi murnan cikan shi mai girma His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, murnan cika shekara ɗaya. Mun buga littafai a wurin over 2000 copies, exercise books da biro da sauran dai abubuwa wanda yake zamu wanda yake at least mun raba ma kannanmu da ke primary school da secondary school. An yi program ɗin lokacin, an gayyato malaman addini, sun zo sun yi magana, sun zo sun faɗakar kan muhimmancin ilimi mata da sauransu, irin su Malam Aminu Daurawa, Prof Mansur Sokoto da sauransu. Irin haka nan sun zo sun faɗakar da mu. An yi taron nan babban wannan hall da ke nan wanda ake can Presidential Lodge. An yi wannan din, mun raba musu littafai, wanda yake ita matar gwamna ita ta hosting wannan program din, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu, First Lady kenan na Kebbi State, wanda yake ita ma ta yi nata iya ƙoƙari kuma ta sake a ƙarfafa abin, wanda yake ta ba su wani package na kuɗi wanda yake za su sayi uniform da sauransu. So gaskiya duk lokacin na tuna da irin wannan abin, wa'annan mutane ne da an bar su a baya, an aje su, but mu mun zo mun ɗauko su, mun tallafa musu, ina jin daɗi kuma ina jin alfahari da irin wannan abin, saboda shi ilimi sai ka fara gina shi tun daga matakin farko, daga ƙasa. So idan ƙasa bai yi kyau ba, to zaka iske saman ba zai ba da wani wannan ba. So sai ka fara daga mataki na ƙasa na farko, nan ne zai determine da in ka zo nan gaba mutum zai iya mai da hankali kuma yaro zai mai da hankali, saboda me? Ya samu foundation mai kyau. Abu na gaba shine ɗaliban mu waɗanda ke gaba da secondary school. A matsayin mu na union wanda yake muna representing din gaba ɗaya interest din student da kuma waɗanda ke koina do, muna da local chapters. Local chapters, kowace makaranta tana da wannan, akwai inda ake ce ma KESA, wato Kebbi State Student Association. So su ne representatives namu na kowane makaranta. So duk lokacin da aka ce abu ya faru, muna ƙoƙari a matsayin mu na shugabanni daga sama mu zo mu gani duk inda ɗan jihar Kebbi yake, mu ga mun bashi support. Sannan kuma muna duban duk abin da ya samu wani ɗan jihar Kebbi, kaman gaba ɗaya ne ya same mu ne. So mukan zo ciki mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ba da namu gudunmawa domin ganin cewa ɗaliban mu na jihar Kebbi sun ci gaba da ƙoƙarin su, sun ci gaba da karatun su ba tare da wani wahala ba irin haka nan. Misali, a shekarar ta gabata KSUSTA an zo an kawo wani point ɗin da an kusa a rufe wannan ɗin registration, wanda yake muka fahimci cewa da yawa ɗaliban mu na jihar Kebbi ba su biya wannan kuɗin registration ɗin ba. So suka sanar da mu, ba mu yi kasa a gwiwa ba, muka tashi muka je can muka zauna da registrar. Da muka zauna da registrar, muka yi magana da shi cewa insha Allah ba da jimawa ba mai girma gwamna zai biya scholarship, da Allah muna neman alfarma a dan sake ɗaga muna. So muna ko haka na aka sake ba da wannan lokaci ɗin. So ba a jima ba shi ko mai girma gwamna sai ba da wannan approval ɗin. To duk lokacin na tuna irin wannan, still shi ma ina jin alfahari da sauransu idan haka na. Sannan kuma just of recent akwai ɗalibin mu, do ɗalibi ne wanda yake ba a ɗan jihar Kebbi ba ne, but makarantar muna gani a cikin jihar Kebbi ne. So in a nutshell dai, abin da nake ƙoƙarin faɗi nan shine duk wani abu da ya shafi ɗan jihar Kebbi muna ƙoƙari mu ga, ko ɗalibin mu na jihar Kebbi, muna ƙoƙari mu ga mun kai mai tallafi, ko da muna da shi, ko da in cash ne, ko da za mu nuna mai dai ya ji mu muna so ne ɗauka mu da shi dama family ne, kamar family ne, yan gida ɗaya ne. So abin da ya same shi ya same mu, abin da ya affect nashi ya affect mu. Muna ƙoƙari mu ga wannan. Sannan kuma bayan shi muna nan muna ƙoƙari mu ga at least mun samu haɗaka da gwamnati, collaboration da gwamnati kenan, mu samu wannan ɗin yadda za mu sauƙaƙa zirga-zirga na yanayi da ake ciki na ɗan wannan yanayi tsadar rayuwa da kuma wannan ɗin zirga-zirga na tashin man fetur da sauransu. Muna ƙoƙari mu ga an samar da wani hanyoyi da za mu sauƙaƙa zirga-zirga da wannan ɗin gwamnati ta hanyar samar da buses wayanda yake ɗaliban mu duk inda suke za su je akwai wannan buses ɗin. Za a iya kilan za a ɗauki ɗalibi a ce kila akwai raguwa na kaza saboda bus ɗin na ɗalibai ne. Sannan muna nan muna ƙoƙari mu ga mun samar da tashoshi, abinda muke cewa kamar bus stops kenan, a wurare inda yake ɗaliban mu suna yawan kila hawan mota wurin. Misali mu ɗauka na Aliyu Abdu, inda yake ɗalibai suka haɗu su hau mota zuwa misali KSUSTA, zuwa FUBK da sauransu irin haka nan. So shi wannan ma gaskiya is in progress, amma kusa shi na Aliyu Abdu muna ƙoƙari mu gani. So kusan approval ne ya rage ɗan kaɗan, kuma insha Allah mun kusa samun shi, sannan aikin ya ci gaba da wannan ɗin shi. So insha Allah a point wurare da yawa cikin faɗin jihar Kebbi inda muka san ɗalibanmu, a station ne na ɗalibanmu inda suke ɗalibai za su tsaya su wurin su hau abin hawa, muna ƙoƙari mu ga mun samar da wannan abin. Sannan idan muka samar da wannan ɗin, ba wai kawai ɗalibai ne ko ɗalibi ne abin zai amfana ba, matafiyi yawa, ma'aikata, akwai kuma matafiyi wanda yake wurin zafin rana ne, babu ma itace na ce mutum zai iya tsaya wurin ɗan sha inuwa da sauransu, ko ruwan sama ko zafin rana da sauransu. To wannan abu muna tunanin insha Allah in Allah ya sa muka achieving nashi nan ba da jimawa ba, to zai mutane za su amfana sosai, ba ɗalibai
Daga dukkan bayanai da ka ɗauko, na farko makarantun nan na Jami'ar da ke Aliero da jami'ar da ke nan Sokoto da sauran maka shugabannin makarantu, akwai haɗin kai sosai. Sun dukkan bayanin ka ya nuna cewa sun cancanci jinjina, ko ba haka ba?
Sosai.
Haka nan mai girma gwamnan jihar Kebbi, ka san malami ne.
Sosai.
Ya ma faro shi tun da abin da ake ce ma irin basin bai aranga na Turawa, daga A B C D da sauransu, har ya kai inda yake, har yau ana iya cewa mai dakta. Shin shigowar shi a matsayin shi na malami, Kukan Kurciya Jawabi za ta so ta sani cewa akwai wani bambanci da kake gani da cewa sashen ilimi sun ɗan samu karuwa to shigowar shi a matsayin shi na gwamnan jihar Kebbi? In akwai shi, za faɗa mana ko da guda uku ne daga cikin su.
Eh to, gaskiya shigowan shi mai girma gwamna, an samu canje-canje ba ma kaɗan ba. Gaskiya an samu canje-canje da yawa wanda yake ni ina maganin kaina a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda Yawa, eh, kuma the most luckiest president ma wanda ya taɓa serving a wannan ɗin union ɗin gaba ɗaya.
Sukan fara.
Ba don komai ba sai duba da cewa kamar abin da ka faɗi cewa shi mai girma gwamna malami ne, kuma ya san muhimmancin ilimi, kuma ya san muhimmancin ɗalibai da sauransu. Shi ba ma yana kallon mu ne a matsayin kila ɗalibai kawai ba, kuma yana kallon mu a matsayin mu iya. Sannan mu ma ba muna kallon shi a matsayin kawai na shugaba ba, muna kallon shi a matsayin na uba kuma jagora, wanda yake ba zai taɓa bari wani abu ya same mu ba, kuma zai yi ƙoƙari na ganin cewa ya ba da nashi gudunmawa 100%. Wanda yake na sani akwai a makarantun ne da an ka gyara, wanda yake mai girma gwamna across local governments gaba ɗaya, mai girma gwamna ya gyara wasu makarantun ne da ya kuma da sake gina wasu classrooms inda ake koyar da ɗalibai. Wanda yake akwai ɗalibai kamar da ka faɗi na India wanda yake suna karatu can. Just last kamar watanni da suka wuce na yi hira da wasu 'yan jaridu, kuma na gaya musu kamar da na faɗi wurin gabatarwa ce ni ne chairman na Northern Student National President Forum. Akwai ɗalibai da wata gwamnati maƙotar jiha daga cikin jihohinmu ta gwamnati da ta gabata ta kai ɗalibai ƙasashen waje. Aka zo gwamnatin da ta zo yanzu ta kasa biyan su kuɗi, sai da ta kai ga ɗalibai sun hito suna zanga-zanga ga social media da sauransu. To kaga babu irin wannan a Kebbi ɗin. To kaga da wannan ko kaɗai wannan kaɗai na tsaya, at least an samu ci gaba, kuma zai alfahari da wannan. Wanda yake ya an wasu gwamnati ta gabata ta kai ɗalibai ƙasashen waje, da mai girma gwamna ya zo bai tsai da wannan ba, sai ya ci gaba da biyan su. So kaga ya san da cewa ba ƙasa ba Najeriya suke ba, sannan ba su kusa da iyayensu. Da ya zo kuma ya ci gaba da biyan su ɗin, so ba a samu irin abin da an ka samu wasu jihohi ba da sauransu. To ko nan ɗaya mun ka tsaya at least, ko nan ɗaya mun ka tsaya at least, kaga za mu ce mai girma gwamna ya canja wannan ɗin ɗalibai ɗin da sauransu. Wanda ke kaga wani jiha sai da an ka je can, an ka je ɗalibai suka je suna zanga-zanga da cewa abin da aka musu ba adalci ba da sauransu, kuma ba su ji daɗi ba. But a jihar Kebbi ba mu samu irin wannan abin ba. To ko nan ɗaya muka tsaya ce mai girma gwamna shi ya ɗauke mu a matsayin na uba da sauransu. Sannan mai girma gwamna da ya zo shekarar ta gabata ya biya sama da mutum 20,000 da wani abu scholarship a jihar Kebbi, wanda yake an biya kuɗi sai su wanda sun haura miliyan 900 da wani abu a jihar Kebbi, wanda yake ɗalibai ne na sama da secondary school waɗanda ke tertiary institution suke karatu. In dai a Najeriya kake karatu, to kana cikin wannan ɗin kuma ka amfana da shi. In dai a Najeriya kake karatu kuma kana karatu ne a mataki na gaba da secondary school, to ka amfana da wannan abin ga. So sannan kuma ka amfana da wannan scholarship ɗin. Sannan ɗalibanmu da ke karatu a secondary school, mai girma gwamna ya biya musu kuɗin WAEC da kuɗin NECO da sauransu gaba ɗaya irin haka na duka. To mai girma gwamna ya mana ƙoƙari. To babu wani kusan babu wani abu da za mu ce yau mai girma gwamna muna bin shi bashi da sauransu. So duk wani abu da za a yi, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari kuma ya yi. Sannan yanzu haka ma mai girma gwamna ya naɗa kwamiti waɗanda yake suna na an fara screening na makarantun na gaba da secondary school. An fara irin Dan Fodiyo da FUBK, sauran ne za a je hutun sallah sai aka dakata, but muna sa ran insha Allah za a ci gaba da wannan screening din kuma ana gama screening za a yi.
To a ƙarshe yanzu ina son ɗan
Sannan mai girma gwamna still ya sake tura tawaga sun tafi ƙasashen waje domin su dubo lahiyar ɗalibanmu da kuma irin yadda suke performing da sauransu, wanda yake sun je India, sun je Egypt, and then kuma insha Allah ma sun kusa dawowa, za su kawo mai rahoto biya musu duk wani abu da suke buƙata.
To saboda lokaci da Kukan Kurciya Jawabi na talabijin na IMS ke da, a ƙarshe zan in sanar da kai cewa a shekaran jiya an samu yara guda 70 wanda za a tura su je su karatu a Saudi Arabia na ɓangare na daban-daban. Akwai ɓangaren ilimin Qur'ani, hadisi, Isma'ilu da sauransu. Akwai ɓangaren dakta, injiniya da sauransu. A matsayin ka na matashi kuma shugaba na wannan, a taƙaice cikin minti 1, me zaka ce dangane da wannan?
A gaskiya alhamdulillahi, wanda yake ni ma na je wurin kuma na ga yadda ake Wanda yake Ministry of Religious Affairs ta yi organizing din wani dan workshop haka na ɗaliban da sauransu da musu screening. Na je wurin kuma na gani. So wannan dama ne da kusan wanda yake gwamnatocin baya ko in ce ba su utilize nashi ba, but mai girma gwamna ya yi aiki da wannan dama din, wanda yake za a ɗalibai wurin guda 70 za a ɗauke su, za su je su yi karatu wani abu. So a wannan abu ne wanda yake a jinjina mai na ya cancanci jinjina da yabo mai girma gwamna din ga wannan effort din da yi. So gaskiya na je wurin kuma na ga yadda abubuwan suke tafiya, kuma abubuwa suna tafiya lafiya.
Da fatan waɗanda suka samu wannan dama ba za su ba mu kunya ba idan suna can ƙasa mai tsarki kenan.
Insha Allah ba za su ba mu kunya ba, kuma za su yi ƙoƙari su yi karatun su, saboda duk wani ɗalibi da aka ɗauko ciki an tabbatar da yana nagarta, yana tarbiyya da sauransu, kuma yana jajircewa. Ina kira ga 'yan uwana ɗalibai, musamman waɗanda suka samu nasara za su je Saudiya karatu, da su kiyayi, ina kira da babban murya da su kiyayi ta'ammuli da na ɗaya miyagun ƙwayoyi, wanda yake za su je ƙasa ne mai tsarki, so kiyayi ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Na biyu shine kuma su kiyayi ta'ammuli da harkan kafafe na sada zumunta, musamman shafuffuka na waɗanda ke yada batsa da sauransu, irin abubuwa haka nan, wanda yake san da cewa za su je ƙasa ne mai tsarki, to su nisanci kansu da irin waɗannan abubuwa ɗin da zai jawo kaskanci da kuma zubewar martaba na jihar Kebbi baki ɗaya. Ba su ba, gaba ɗaya ɗalibanmu waɗanda ke karatu da wasu wurare da ko ina da ko ina, ina kira ga ɗalibanmu da su zama ambassadors na ƙwarai, su zamana suna representing ɗin a good image ɗinmu na jihar Kebbi, ya zamana mu yi alfahari da su ba a matakin ƙasa ba, a mataki na gaba ɗaya na duniya baki ɗaya.
To masu sauraron mu da masu kallon mu, ina ganin Allah za mu zo ƙarshen wannan shirin. A madadin shi Comrade Isa Suleiman Libata, ni Muhammad Sule Rambo ke cewa mu sadu a wani lokaci.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.